Yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika ya haifar da yaƙi tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma mayaƙan Houthi na Lebanon, wato 'yan tawaye na Houthi a Lebanon, wanda kuma wannan yaƙin 'yan tawayen, yaƙin Iran ɗin, har ya sa ƙasar Saudi Arabia ta sa gwamnatin Yemen ta yi bombing ɗin kan titin jirgin sama da delegation da aka tura su Iran domin ta'aziyya da kuma jana'izar shugaban ƙasar Iran suka dawo, domin kar su sauka a yankin Yemen, kar su sauka a yankin Houthi. Hakan ya sa Saudi Arabia ta sa gwamnatin ƙasar ta bombing ɗin tashan jirgin sama da gun da delegation na Iran za ta sauka. Tun bayan lokacin ƙasashen Yemen sun tare hanya, wato mayaƙan Yemen sun tare hanyar Red Sea, Strait of wani waje da ake cewa Bab al-Mandab. Hanya ne da yake kama da Strait of Hormuz, wanda kuma sun hana jiragen Saudiya wucewa. Tun bayan lokacin ake samun takun saƙa, wanda yanzu haka magana da ake, an ce a jiya akwai yiwuwan cewa mayaƙan Houthi sun kashe sojojin gwamnati da basu gaza mutum 30 ba, sannan kuma sun kashe ne a wani gagarumin artabu da aka samu. Sannan sun ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a gun wasu kamar wasu militants kenan, wasu suma masu ɗauke da makamai da ba sojojin gwamnati ba, amma waɗanda suke samun goyon baya a wajen Saudi Arabia. An yi magana kan sun kashe da yawa daga cikinsu, sannan sun tarwatsa motocinsu da kuma wajejen da suke da zama. Wanda kuma yanzu haka maganar da ake yi shine Saudi Arabia ta rasa ya za ta yi, wanda abubuwa guda uku su ne suke nan. Na farko shine Saudi Arabia tana ta samun hare-hare a wasu cibiyoyinta na man fetur da kuma iskan gas da wasu abubuwa makamantan haka daga Houthi. Sannan kuma Saudi Arabia tana ci gaba da ƙoƙarin cewa ta haɗa waɗannan coalition ɗin da za su je su yaƙi Houthi. Saudi Arabia ba ta samun manta su wuce ta wajen, wanda ya tuntuni dama ya zamanto cewa ta samu matsin lamba na tattalin arziki. Tattalin arzikinta da ya shafi man fetur yana sake raguwa, kuɗin da take samu, saboda ba ta iya wucewa ta hanyar da Houthi suka tare. Na gaba kuma shine tana samun hare-hare bayan hare-haren da take samu, sannan kuma tana ƙara kashe kuɗinta wajen yaƙi da waɗannan mutane da kuma haɗa coalition ɗin nan da ake yi, wanda haka yake nuna da cewa ƙarshen ta Saudi Arabia zai iya zamantowa za a tirsasa ta na sai ta zo ta ajiye makaminta, ta zo ta nemi sulhu da mayaƙan Houthi. Saboda kusan shekaru da dama dama duk wani lokacin da yaƙi ya taso tsakanin mayaƙan Houthi da Saudi Arabia, duk lokacin da yaƙi ya taso, ana fa daga ƙarshe ana dawowa ne a hau teburin sulhu, wanda kuma Saudi Arabia su ne suke proposing teburin sulhu, ko kuma sauran ƙasashen abokansu su proposing a zauna lafiya, su proposing a yi sulhu, sai su kuma mayaƙan Houthi na Yemen su karɓa sulhu, saboda su ma already dama suna cikin damuwa. Amma matsalan su ne su ba za su taɓa miƙa wuya ba, saboda ba su da wani abun da suke tsoron rasawa, ba su da wasu manya-manyan tashoshin da suke tsoron za a kai ma hari, ba su da wasu depot na man fetur ko kuma abun da ya shafi manyan abubuwan more rayuwa da suke tsoron za a kai ma hari. Su sauran manyan ƙasashen su ne suke da waɗannan abubuwan. To don haka su manyan ƙasashen su ne suke fara neman sulhu. Ku lura da yaƙin Iran da Amerika da Isra'ila. An yi yaƙi ya kai kusan kashi huɗu, wanda kuma duk cikin yaƙin nan ƙasashen can su ne suke fara neman sulhu, saboda su ne suke da abin da za su rasa. Na farko, Iran ita ba ita ta nemi yaƙin nan ba, su waɗancan su suka nemi yaƙin, amma kuma su Iran an riga an yi bombing ɗin wajeje da yawa a cikinsu, sannan ba su da wani abin da za su rasa yanzu. Su kuma ƙasashen can, musamman ƙasashen Larabawa da suke ɗauke da sojojin Amerika, suna da abubuwan more rayuwa da kuma tattalin arziki, suna da abubuwan da idan an kai musu hari za su yi mugayen asara, sannan kuma suna fitar da mai ta wannan hanya. Sai tirsasa gwamnatin Iran da kuma ya tirsasa gwamnatin Amerika da na Isra'ila da kuma gwamnatin sauran ƙasashen Larabawa su dinga neman sulhu a duk lokacin da yaƙi ya fara. Saboda menene? Idan yaƙin ya ci gaba, su ne a cikin asara, ba Iran ba. Hakan shine abin da yake tafiya yanzu haka tsakanin Houthi da kuma mayaƙan da kuma Saudi Arabia da sauran ƙasashen abokanta. Muddin Saudi Arabia tana so ta yi control ɗin wannan hanya na shigi na Hormuz, ya zama fa dole ta zamanto cewa an saka sojojin ƙasa, wato boot on the ground. Dole ya zamanto sojojin ƙasa za a tura a yi yaƙi na gaba da gaba na tsawon lokaci. Amma muddin za a ci gaba da yaƙi ta sama da wasu abubuwa, iya abin da za a dinga yi shine wajen rusa wajejen da Houthi take ajiye makamai, amma ba za a iya ƙwace makamai daga hannunsu ko kuma ya zamanto an tarwatsa ƙarfinsu gabaki ɗaya ta yadda ba za su iya tare mashigar Red Sea ba. Wanda kuma ya zama dole nan gaba kaɗan Saudi Arabia ta sanar da neman tsagaita wuta ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. A gefe guda kuma su ne a ƙasar a Gaza, an kusa fara control ɗin Gaza, Sojojin foreign nations kenan, kamar sojojin da za a tura su wajen su tabbatar da tsagaita wuta da kuma zaman lafiya a Gaza. Sun kusa fara aiki, wanda kuma a cikin sojojin nan akwai ƙasashe da dama, sannan kuma America ita za ta dinga jagorantar wannan ragama. Sannan kuma ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa za ta ɗibe sojojin da suke yaƙi, mayaƙan da suke yaƙi da Hamas. Akwai wasu mayaƙa daban-daban da suke yaƙi da Hamas, sannan kuma mayaƙan nan ba sa tare da Hamas, ba su goyi bayan ta ba kwata-kwata a abubuwan da Hamas take yi. So Isra'ila za ta gina musu wani gari daban, wanda kuma ƙasar United Arab Emirates ita za ta biya kuɗin ginin garin da kuma kuɗin ma'aikata da wasu abubuwa makamantan haka. Isra'ila kuma ita za ta nuna gun da za a gina wajen, sai a mayar da su saboda kar su ci gaba da rikici da Hamas. Amma akwai abin da ya kamata ku sani, jama'a. Waɗannan mutanen kowa da kowa an yarda cewa za su ajiye makamai a Hamas a Gaza. So Isra'ila tana tsoron cewa idan ya zamanto mutanen nan sun ajiye makamai, daga ƙarshe dai dole maybe za a samu zaman lafiya tsakaninsu ga baki ɗaya da haɗin kai tsakaninsu, wanda kuma daga baya zai zama kamar challenge ne ga Isra'ila, kuma zai iya zamantowa sanadiyyar sake ci gaba da wani movement na kafa ƙasar Falastinawa. Amma idan Isra'ila ta kwashe mutanen nan ta kai su wani waje tare da familin su, zai zama kamar ta wawwatsa Falastinawa. Idan ta wawwatsa Falastinawa, maganan kuma cewa su kafa ƙasa mai zaman kansu, maybe tunanin wannan abun zai iya rushewa, wanda kuma idan tunanin ne ya rushe, Isra'ila ita ce fa zai zamanto cewa tana cikin alkhairi. A kwanakin baya kuma, kamar yadda kuka sani, ƙasar Ukraine ta tarwatsa wani jirgin Iran. Iran ta sanar da cewa fa wannan ta fasa kai hari ne bayan sorry, ƙasar Ukraine ba ta tarwatsa wani jirgin Iran na ruwa a Caspian Sea. Iran ta sanar da cewa ta fasa kai hare-hare ne saboda ƙasar Ukraine ta ba ta haƙuri, sannan kuma ta shirya kai hare-hare manya-manyan wajeje a Ukraine guda uku. Sai dai kuma fa ƙasar Ukraine ita kuma ta wani gefen ta fito ta nuna cewa ita ma tana shirye da ta kai wasu hare-hare a cikin Iran, wanda kuma hakan yake nuna da cewa ƙasar Ukraine tana ba da haƙuri a gefe, sannan kuma tana ƙaryata magana a gefe, sannan kuma yake nuna da cewa tana ba ta so rikicin da Amerika da Iran suke yi ya ƙare. Duk da cewa rikicin ita yake ma illa, saboda Iran, Amerika ta daina kai mata makamai saboda waɗannan rikici, amma kuma duk da haka za ta so Amerika ta ci gaba da kai hare-hare Iran, saboda Iran tana taimaka ma Rasha da wasu makamai, musamman jirage marasa matuƙa, ƙananan jirage marasa matuƙa. So ƙasar Ukraine za ta so Amerika ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Iran domin rage ƙarfin guraren da ake haɗa waɗannan makaman. Sai dai kuma a gefe guda tana tsoron abin da Iran za ta martanin da Iran za ta mayar, saboda Iran ba ta da wani abin da take tsoron rasawa yanzu. To wannan dai abin da yake tafiya kenan a Gabas Tsakiya da ma wasu yankunan da ba Gabas Tsakiya ba. Muna fatan zaman lafiya a duniya baki ɗaya, sannan kuma muna fata Allah zai kare mu da mugun ji da mugun gani.